A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wa ba'd, alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali bihi ala jami'il alami. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi bil ulumi wal hikami. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kayan da kuka sani, kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku bayani akan auren raki da kuma wato ainihin sana'o'i da burjan ku na yau da kullum. To yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Muhammad da Maryam, mai babban suna kenan. Saboda komai za ka yi ka fara da manzon Allah. Shehu Abdurrahman Alfazazi na faɗa bihi yuktamu zikrul jamilu wa yubda'u. Duk wani aikin alkhairi da manzon Allah yake farawa da shi kuma ake cikawa. To mun fara da babban suna, sunan manzon Allah. Idan ka san Allah ya azurta ka da babban suna kuma ka tashi za ka yi aure, to ga matan da ya kamata ka aura. Malam mai babban suna, ba zan dinga kama sunan ba saboda girman manzon Allah. Amma ina mai baka shawara, in ka tashi za ka yi aure, ka nemi mai suna Maryam. Kai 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 kai. Sunan Maryam musharaka tsakaninka da ita musharakan biyu ne. To, Malam Muhammad, in kai wannan aure za ka samu ɗaukaka kuma za ka samu ci gaba, za ka samu buɗin da baka tunani. Wannan aure shi muke cewa injin buga kuɗi, musamman Allah ya sa burjin ku ya haɗu, an samu haɗuwan burji. To in ka samu mai suna Maryam kuma a ce kana kasuwanci ko kana harkan juya kuɗi, to insha Allahu rabbi za ka yi mamaki kai kanka. Amma dai sai dai shi wannan auren naku akwai jarrabawa a ciki. Saboda kafin a yi auren ana haɗuwa da ƙalubalen jarrabawoyi iri-iri. To amma in dai aka jure aka yi, to insha Allahu rabbi mai suna Muhammad da mai suna Maryam, to za a samu jin daɗin rayuwa kuma za a samu ci gaba. Sa'annan mutane da yawa suna sha'awan yin wannan aure. To in kana sha'awan yin ka samu auren biyu ko auren biyar ko auren bakwai, kamar yadda yanzu wani malami ya faɗa, dan uwa fa sai ka dage da addu'a da tsayuwan dare. Eh, sai ka dage da addu'a saboda ai falala ce ta Allah. Kana son ka samu auren biyar, biyu, bakwai, baka addu'a baka tsayuwan dare ko takwas? A to ai da sauranka. Da haka ka dage da addu'a da tsayuwan dare in kana buƙatar ka samu wato ainihin a irin wannan aure da muke bayani a kai. Saboda wannan aure akwai nasara da yawa a cikinsa, ya sa mutane da yawa suke sha'awar yin wannan aure. Akwai nasara da kuma ci gaba mai yawa. Eh, to amma kuma ba kowa yake iya haƙuri akan lamuran auren ba ma har a yi, saboda akwai ƙalubale a ciki. Amma ɗan uwa, in dai kana neman wannan auren, sunanka Muhammadu, to ka ƙara haƙuri insha Allah har a samu a yi wannan aure. To in Allah ya so ya yarda, idan aka samu aka yi wannan aure, to gaskiya an samu abin da ake nema insha Allah. Sa'annan akramakallah, idan ka zo kamar yadda muke ƙara bayani a cikin wannan aure, ita kuma matan inda in Allah ya azurta ka da ita, komai nata za ta iya baka. Mai suna Muhammad, in dai ka aure mai suna Maryam, to komai nata ta samu za ta iya mallaka maka, ba komai ba ne ita a rayuwa. Sa'annan Alhaji, idan kai wannan aure za ka samu manya-manyan kuɗaɗe fiye da inda ake tsammani, musamman kana harkan juya kuɗi ko kasuwanci. Ku jarraba ku gani, za ku tabbatar. In dai kai wannan auren, to insha Allahu rabbi Alhaji sai an lissafa ka a cikin masu kuɗi in Allah ya so ya yarda. Duk da ba ko Allah yake kaddarawa ba, amma insha Allahu rabbi za ka samu rufin asiri kuma sai ka fita daban. Duk da dai akwai ƙarancin zaman lafiya, to amma an samu haɗuwan burji akan samu sauƙin wannan insha Allah. Sannan ina ƙara gaya maka Alhaji, da zaran matan nan ta haihu, da zaran matan ta haihu, in dai auren biyu aka yi tsakanin mai suna Muhammad da Maryam, to arzikin ku zai daɗa ninkuwa, buɗi kuma zai daɗa ƙaruwa, za kuma a ƙara sanin ka a duk inda kake kasuwanci, kuma sannan harkokinka za su ƙara bunƙasa, za su ƙara buɗuwa insha Allah. Duka da ina bayani akan mai suna Muhammad da kuma sunan Maryam. Sannan malam mai babban suna, akwai tarin dukiya sosai mai yawa a cikin wannan aure wanda lokaci ba zai ba mu damar mu faɗe su ba. Amma a cikin wannan aure tabbas tabbas mai babban suna, in dai ka aure mai suna Maryam, Allah ya sa burjin ku ya haɗu, to gaskiya kun zama 'yan gatan duniya. Za ka samu jin daɗin rayuwa, za ka samu ci gaba, za ka samu farin ciki, za ka samu alkhairan da baka tunani insha Allahu rabbi. Musamman idan aka ce burjin ku ya haɗu. Duk da ba wani soyayya, akwai rashin zaman lafiya, amma in dai burjin ku ya haɗu, to insha Allahu rabbi za a zauna lafiya.
Kuma za a samu alkhairi, kuma za a samu ci gaba a cikin wannan aure. Sannan Malam Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai babban suna, wannan bayani kenan akan aurenka da mai suna wato ainihin Maryam a taƙaice. To yanzu kuma zan ƙara maka wani bonus bayaninka aurenka da kuma da mai suna Safiya. Ita kuma auren biyar ne a tsakaninku. Kuma insha Allahu rabbi wannan bidiyon kashi na ɗaya ne, zan kawo kashi na biyu, zan kawo kashi na uku insha Allahu rabbi. A duka akan mai suna Muhammad insha Allah. To malam mai suna Muhammad, idan ka tashi aure, in baka samu wancan ba za ka iya auren Safiya. Safiya tsakaninka da ita auren gidan biyu ne. Afuwan, auren gidan biyar ne. A wannan aure idan ka auri mai suna Safiya za ka samu shuhura sosai, kuma za ka samu ɗaukaka sosai insha Allahu rabbi. Saboda duk mai neman shuhura da ɗaukaka da samun ci gaba a rayuwa, muna mai bashi shawara ya je ya nemi auren biyar, insha Allahu rabbi zai samu. Sa'annan kuma in dai kai auren biyar, in Allah ya so ya yarda, duk abin da kake so ka cimma burinka a rayuwa, to insha Allah alfarman manzon Allah zaka samu cikan burinka, kuma zaka cimma burinka insha Allahu rabbi. Muna sa ran haka da yardan Allah. Sannan akramakallahu, ko kuma in ce Alhaji, ina ƙara gaya maka, ko da baka fita ko ina, ko da baka fita ko ina, akramakallahu, insha Allahu rabbi in kai auren biyar sai Allah ya kawo maka harkan arziki har gida wanda zaka samu kuɗi ka samu rufin asiri insha Allahu rabbi. Muna kyautatawa Allah zato akan haka. Sa'annan matan takan kasance mai tsananin soyayyar mijinta da kuma kishin mijinta, tana yi masa soyayya na gaskiya, kuma takan zamo mace ce mai kishin mijinta sosai. Auren biyar kenan tsakaninka da Safiya mai babban suna. Idan ka aure mai suna Safiya, Alhaji, ana samun dukiya a wannan aure sosai, kuma ana samun ɗaukaka musamman idan ma'auratan suna addu'a. Za ka samu dukiya, za ka samu ɗaukaka, za a san ka da yardan Allah. Ɗan uwa, in ka san sunanka babban suna ne, ga Safiya nan, ga Maryam nan, duk inda ka same su, in dai har burjinku ya haɗu, ko kuma in kai sa'a ka yarda da tarbiyyanta, ka yarda da komai nata, to insha Allahu rabbi aka yi wannan aure muna sa rai in Allah ya so ya yarda, to ba za a yi nadama ba insha Allahu rabbi. Sa'annan kuma a cikin wannan aure har wa yau dai mai babban suna ana samun yara masu albarka sosai a cikin wannan aure, Alhaji Muhammadu. Sa'annan wasu malaman ma suka ce an fi haihuwan yara mata, to amma wannan wani ƙaulin ne, wani ruwayan ne, babu abin da Allah ba inda Allah baya yi a cikin ikonsa, babu abin da Allah baya iya canzawa a cikin lamarinsa. Sa'annan Alhaji Muhammadu, ana so ku dage da addu'a saboda ana samun jifa sosai da bakin mutane a wannan aure. Shi bakin mutane yana ɓata wannan aure ta ɓangaren dukiya. To don haka sai a dage da addu'a sosai da kuma dafa'i, saboda a samu duk abin da ake nema. Sannan kowa yana iya yin wannan aure musamman wanda yake da abin yi ma. Ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko mai aikin ɗamara, to insha Allahu rabbi idan mutum ya yi wannan aure cikin lokaci Allah zai kawo masa ɗaukaka da buɗi da ci gaba da kuma bunƙasan arziki da yardan Allah. Wannan muna kyautata zaton insha Allahu rabbi in dai kai wannan Allah ne mai yi, amma in Allah ya so ya yarda to za ka samu duk abin da ake nema insha Allah. Sa'annan ana samun zaman lafiya a cikin wannan aure, kuma akwai samun yardan Allah. Mai suna Muhammad, in dai kai wannan aure akwai samun yardan Allah. Sa'annan kar ka ji an ce auren biyar ko auren biyu akwai samun ƙarshen take baka addu'a, ko kuma ka zauna ba za ka yi sana'an komai ba. To ai sama ba ta ruwan kuɗi, kuma arziki baya bugowa daga ƙasa kawai ka gani ka ɗauka, sai ka je ka nema. To ka tashi ka nema insha Allahu rabbi Allah zai taimake ka, kuma Allah zai yi maka jagora akan dukkan sabgogin da ka sa a gaba insha Allah. Wannan kenan akan bayanin auren mai suna Muhammadu Sa'idai. Insha Allahu rabbi a bidiyo na gaba zan kawo bayani akan auren mai suna Muhammad Mumtajizai, sa'annan zan kawo bayani akan auren mai suna Muhammad Nahisai kuma. Daga nan kuma sai mu tsallaka wani sunan insha Allahu rabbi za mu dinga kawo muku wayannan aurarraki akai akai. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu ta masana tauraron ɗan adam tare da almajirin ku Usama na Annabi. Masu buƙatar bincike akan aure ko sanin matayen da ya kamata su aura za su iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka ta kira 090 21 86 93 10. Sannan lambar WhatsApp za a iya tuntuɓar mu ta lamba kamar haka 081 46 53 45 33. Insha Allahu rabbi wannan shine lambar mu na WhatsApp. Sannan masu buƙatar kawo mana ziyara na gani da ido za su iya tuntuɓar, za su iya zuwa ƙasar mu Najeriya cikin birnin Kano. Insha Allahu rabbi in ka zo birnin Kano ka ce a kawo ka ƙaramar hukumar Dala, a kawo ka ce a kawo ka Ɗan Dishe.
Daidai gidan Malam Sani mai 20 ne insha Allahu Rabbi. Daga nan za a kawo ka har inda muke insha Allahu Rabbi in ka tambaya, amma kafin ka zo ka sanar. Sa'annan masu buƙatan zoben burujinsu wanda muke bayarwa, wannan zobe mai tarin baiwa da albarka, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Wannan zobe mai aiki ɗaya amfaninsa yana taimakawa ne wajen dafa'i da kuma jalabi. Duk abin da ka sa a harkokinka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka dafa'i, babu wani sharri ko jifa ko bakin mutane da zai tasiri akan ka in dai da wannan zobe insha Allah. Sannan babu wanda zai yi rinjaye akan ka in Allah ya so ya yarda. Allah zai baka rinjaye akan duk abin da ka sa a gaba, kuma sannan ba za a yi rinjaye akan ka ba ɓangaren maƙiya ko kuma ɓangaren neman wani abu ko ɓangaren kasuwanci insha Allah. Sannan akwai wannan mai aiki ɗaya kenan, akwai mai aiki biyu wanda ya shafi ci gaban ka, shine tauraron ɗan adam kenan. Mai aiki biyu ci gaba ne na rayuwa da samun ɗaukaka da samun ƙarin matsayi, promotion iri-iri akan da sabgan da kake insha Allah. Sannan wannan zobe akwai na Ismullahi Al'azam mai aiki 100 ba ɗaya. Shi kuma wannan yana wato ainihin Ismullahi Al'azam ne, aiki 100 ba ɗaya yake yi, yana kawo ɗaukaka, yana kawo samun manya-manyan kuɗaɗe da alkhairai wanda baka yi tsammani ba sai ya kira ka yi maka alkhairi. Kuma yana maganin rariyan hannu, tsautsayin hanya ko 'yan fashi da makami ko kuma yawan asara. Za ka dinga ganin wannan zobe a hannun manyan sha'irai da kuma manya-manyan malamai. To in Allah ya so ya yarda, in dai kana da wannan zobe, Allah zai maka dafa'i kuma Allah zai kare ka daga dukkan sharrin masu sharri da yardan Allah. Wannan bidiyo kenan kashi na ɗaya, sai kuma kashi na biyu insha Allahu Rabbi, duka za mu yi bayani a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu, kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi, sai mun haɗu kuma a kashi na biyu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.